Duk lokacin da kuke kallon football da zuciyanku ba da idonku ba, ba ku taɓa ganin gaskiya ba. Wallahi ba za ku ga gaskiya ba. Hakan ne kuma zai saka ku dinga haɗa propaganda. Kuma wannan propagandan ne yasa na zo ne wannan bidiyon kusa. Saboda me? Saboda ko wani abin da ya kira shi da suna illusory truth effect. Aka ce illusory truth effect shine mutumin da ya ci gaba da maimaita ƙarya, yana shiga idon kunnuwan mutane, sannan kuma babu wanda ya zo ya ce wannan abin ƙarya ne, to mutane zuciyar zai fara yadda musu cewa wannan abin gaskiya ne, wannan abin gaskiya ne, wannan abin gaskiya ne. Sannan kuma na kalli babu wanda ya zo ya debunking na wannan ƙaryan da suke ta faman yayatawa in. To saboda haka in akwai wasu ƙaryayyakin ma ku faɗa kuma sai zan yi zo in debunking. Kai, kar ku sa ma fa in zama football analyst fa, in bar wasa din na gefe, saboda muna kallon ball da idanuwanmu ne ba da zuciyarmu ba. Kai dai bar wasa, nemi ilimi, yallaɓai. To dama na ce ba na yin bidiyo sai akan abu mai ilimi. Hakan ne ya saka da ƙarshe na baka wannan ilimin. Dalilin da yasa na yi wannan bidiyon kenan, wannan illusory truth effect din ne. Akwai wani abu da ya kamata mu yi addressing a nan gurin. Ba na son skepticism da kuma sentimental judgment a nan gurin. Ba na son ka zo da kawazucinka kana bayyana wani. A'a, mu yi magana da fact da statistics da analysis. Ni ban taba zuwa na yi magana akan ƙwallo ba ko? To amma ina mamakin wani abu guda ɗaya a nan gurin. Wai me yasa wayannan Ronaldo fans din ba sa rasa abin faɗa kai zance, kuma duk abin da za su faɗa ƙarya ne? Na farko, akwai wani propaganda da na kalla kan cewa wai a Argentina har su je semi final ba za su haɗu da wani country da yake na FIFA top 10 ba, ma'ana ba za su haɗu da wani country mai ƙarfi ba. Baran tuna muku abin da ba ku sani ba a nan gurin. Da farko dai, abin da nake gani a nan gurin shine France sun haɗu da Ukraine wanda ba sa cikin top 10, suka haɗu da Ireland ba sa cikin top 10, suka haɗu da Azerbaijan ne ko ba sa cikin top 10. Ina ga muku a World Cup qualifiers kenan. Suka haɗu da Senegal, suka haɗu da Iraq, suka haɗu da Norway, suka haɗu da Sweden, suka haɗu da Paraguay. Wayannan su ne mutanen da suka haɗu da su. Ku faɗa min, a cikin wayannan timatiman da na irga gaba ɗaya, wane ne suke top 10 a cikin FIFA ranking na country? Wane ne suke top 10? Kun gane? Zan iya gane haushin ku. Saboda me? Na ji da sai haushi saboda tun lokacin da Messi ya yi 2014 World Cup final bai ci ba, a koma 2018 har ya ce zai yi ritaya, mutane babu abun da mutane ba su faɗa ba. Bari mu posta muku wasu daga cikin fotunan abun da mutane suka dinga faɗa kan Messi. Mu kuna tunanin Messi fans ba mu yaƙuri ba? Lokacin ku ne kuma da ya sauye ya zama muku kuma kawai za ku karɓa kawai, malamai kawai za ku karɓa kawai, ku yi haƙuri, za ku karɓa kawai. Dan wallahi baran raga ma kowane ɗan Ronaldo fan ba. Ku duba wayannan, ku sayar ku karanta, saboda bana so wannan bidiyon ya tsayi, ina ta sassaka muku ne ku kalla ku karanta. Baran ga muku wani abu. Wasu suka ce akan cewa Egypt da Argentina wai an yi rigging nashi. Wasan Egypt da Argentina yi rigging nashi ko? To baran tambaye ka, wani irin rigging ne za a fara yin two ball down, two ball down, sannan kuma duk wasu balabalan da aka zo ka sha a baya ba penalty ba ne? Shi yasa wani lokaci nake gode wa Allah da Messi yake zubar da penalty. Wallahi Messi yana hawa penalty nan nace zai zubar, kuma wallahi da ya zubar ni a cikin raina ma na ji daɗi. Saboda mai danda muna shan penalty da za ku zo ku ce penalty ne ya kawo mu inda muke yanzu. Suka zo suka ce wai ai ba a son Africans ne. To bari mu je ba a son Africans. Ina son tambaye ku, Senegal waye suka kore su ma? France ko? Yanzu kuna so ku ce kenan France ma su ma an musu magudi kenan saboda su kori Senegal kenan ko menene? Kuma zo kun ce wai FIFA suna son Messi. Baran tambaye ku na abu guda ɗaya, ina ne genesis na FIFA? Baran posta maka kayan baka iya karanta turanci, kar ka damu, shine amfani na nan gurin. FIFA is an organization originated from France. FIFA asalin shi daga France ya zo, daga France ya zo. Saboda haka idan FIFA suna son Messi, to me yasa kuke cewa kuma ai gaba ki ɗaya referees ɗin da za su fura wasan a France da Morocco ai gaba ki ɗayan Argentina ne? Kenan kuna nuna kamar kenan akwai gaba tsakanin Argentina da France. In akwai gaba tsakanin Argentina da France, ku faɗa min dalilin da zai sa FIFA su yi supporting na Messi. To ba ma iya FIFA kaɗai ba, kun san cewa Ballon d'Or shi ma daga France yake? Kun san Ballon d'Or daga France yake? Waye ya fi cin Ballon d'Or da yawa? Ku faɗa min waye ya fi cin Ballon d'Or da yawa. Za ku dukanku duk wani ƙarya da aka taɓa kawowa akan Messi zan yi debunking na wannan ƙaryan yau. Sannan kuma kuka ce World Cup 2022 an taimakawa Messi ne, wanda fa sai yanzu kuke wannan kukan World Cup 2022. Ku faɗa mun, dan da yawa daga cikin ku ba sa kallon match, za su zo ne su kalli TikTok, su duba su ga abin da aka yanke wanda ya daidai da abin da zuciyar su yake so su kalla kalla, sai su dinga reposting. Ko kusan cewa wasan da Argentina ta buga ga baki ɗaya, kusan cewa so biyu tana zuwa papa penalty, so biyu tana zuwa papa penalty a knockout stage? Ko kusan ko ba ku sani ba? To ku faɗa mun wani irin taimako ne za a maka amma sai a wahalar da kai sai ka buga 120 minutes? Ka faɗa mun wani irin taimako ne wannan? Kusan bari ga muku, ɗaya daga cikin country da ya taɓa ɗaukan World Cup cikin wahala shine na zamanin Messi na Argentina kenan.
Sannan kuma kuka ce wai an ba da foul against Alvarez, amma kuma ba ba da foul against Salah ba. Bari mu duba wannan abun cikin kwanciyar hankali. Dan Allah da Annabi, duk abun da za ka yi kasancewa kariya babu kyau. Mu duba mu kalla tukunna. Wannan gayan ya taka kafan shi. Idan ya taka kafan shi, foul ne ko ba foul ba? Mun ji a ce foul ne. Kuka ce wai ai the same foul a ball na uku da aka ci, kuma wai an kwarfe Salah. Na ji Abis Fulani ma yana cewa an kwarfe Salah ko? An kwarfe Salah. Ba ma taka Salah aka yi ko wani kwarfe kafan shi aka yi. Bari mu duba wannan abun cikin kwanciyar hankali, da Allah bari mu duba. Sannan kuma kai a matsayinka na mai kallon ball, ka san cewa idan aka fara taɓa ball kafin aka taɓa mutum ba foul bane? Tsakaninka da Allah ka san haka ko kuma baka san haka ba? Sai akan Messi ne za ka ta. Ka san haka ko baka san haka ba? To idan kuka duba mai kyau za ku kalla Alvarez ya riga win ball nashi, ya riga win ball nashi, sannan kuma Salah ne yake neman foul ya faɗi akan kafan Alvarez. To kai bari tambaye ka ma, menene Alvarez zai kare da kafan Salah idan har ya riga karɓi ball din? Yayi win na ball ko bai win na ball tsakaninka da Allah? Amma kuka ce wai ai wancan an ba da wannan bayar. Kuma abin da nake so in fahimta a nan gurin da kaina ya kasa ɗauka shine, kun ce wancan ɗin da aka hana goal ɗin can ɗin ba foul bane, amma kuma kuka ce wai Salah yayi irin shi, me yasa ba a bayar ba? To ka yadda foul ne ko ba foul bane? Dan kana riƙe ta kanka ma wallahi. Ka ce can ba foul ba, ka ce nan kuma ya kamata a bayar shi foul. Me kake so in fahimta a nan ne? Sannan kuma ga wani propaganda akan cewa a duniyan World Cup gaba ɗaya wai ba a taba yin wasu referees wai gaba ɗaya daga county da guda ɗaya suka fura ba. Haka na ga wani ya fito yana faɗa. Iko Allah. To baran ga muku abin da ku sani ba. Argentina da Egypt din ma gabaki ɗaya referees da suka fura din 'yan France ne. Tunda kuna so ku kirkiro cewa akwai gaba tsakanin France da Argentina ko, to gabaki ɗayan su 'yan France ne. Me za ka faɗa da wannan? Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, ko kusa cewa Mexico da England a round of 16 referees din gabaki ɗaya Australian ne? Bari ƙara bursting bubble na. Ko kun san cewa a final na World Cup 2006, ko kun san cewa gabaki ɗaya mutanen da suka fura wayannan final ɗin gabaki ɗayan su daga Argentina ne? Kuma ba Argentina bane a final ɗin. Saboda haka irin wayannan abun an shayi a ƙwallo, ba kasan mutum ake duba in za a yi duba competency shi ba, ko kuma gaskiya da riƙon amanar shi, transparent shi ba. Ana duba aikin da ya a baya ne, shine kawai. Wannan abu zamu iya kiran shi da suna pure coincidence. Kawai ya kasance fluke ne zan ce, ko lucky ne da ya kasance ga baki ɗaya referees guda biyar daga Argentina suke, amma ba wai kan yana nufin wani abu bane. Idan kai a matsayin ka na namiji ko a matsayin ka na mai kallon ball ka faɗi, ba za ka taɓa yadda ka faɗi ba. Mu duba wannan yaron. Na shiga wannan page na wannan yaron, na yi screen recording ne. Ku ji abin da yake faɗa.
They cancel the goal, but na still 2-0. Where Messi dey? The God of Elijah and Isaac and Jacob, they're always active. Only, only, only my ancestors know wetin I go through for Messi fans hand today. And now una goat don collect three slap, he no fit reply one. See, at the point I'm another robbery. Another robbery, Argentina. Many of Messi fans don't even know what's going on. Racism, racism. This
Idan kuka lura ga ya nuna farin cikin shi, eh, kaza kaza, yana yin gwalo, yana yin wani abu. Da aka rama guda biyu shikenan ya zama ai rig ne, ai foul ne, ai kaza ne, ba abun da bai fara ba. Una go cry, una go cry. Gaba ɗaya fans na Cristiano Ronaldo, sentimental fans nashi, bana magana akan fans nashi wanda suke da hankali, da cewa in ka kalli fans na Cristiano Ronaldo mai hankali na ba connection, amma ga baki ɗaya sauran, una go learn new things. Wai kun ce wannan wai match is scripted. Ku faɗa mun, taron football suka fara yi sun Argentina ba su rama ba. Ok, kana so ka ce min Infantino ne shugaban FIFA ya harba ball din, sai da free sai heading ya shiga ciki? Shine kawai taimakon da suka fara mu. Sannan kuma akwai wani propaganda again, wai ana yin racism. Dan na kalli wannan abun, wai ana yin racism, har wannan coach na Egypt din yazo yana yin haka, wai idan aka yi haka wai ana nufin a tsaye da wasan ko ai abandon na wasan har sai an ji menene. Waye ya gama wannan abun? Waye ya gama? A ina ga wannan abun? Sai ku je ku yi formulate na abu da AI, sai ku zo kuna cewa wai ai ku je ku duba abin da aka rubuta a jikin wannan racist sign din. Abin da aka rubuta shine an ce referee can decide to or not stop the play. Ko ban karanta daidai ba ma dai haka ne, dan na manta mun. Amma dai referee zai iya duba abin ya kalli cewa zai ya kamata ya tsayar wasan ne ko bai kamata ya tsayar ba. Kuma idan kuka duba, ba kwa duba, ba kwa, ban san ko da me kuke kallo ba, amma in ka duba wasan nan mai kyau za a kalli cewa coach na Egypt ya yi wannan abin kusan na minti 1.5, kai kusan ko na minti 2 ma, har official na suna ta ce mishi ya tsaya, ya tsaya, ya ki ya tsaya. Sanda referee da yake bakin layi ya ga wa referee da yake ciki a zuwa ba wannan yellow fa, ba ka bayana so ta da harzuma. Kuma da aka tara da aka ba shi yellow ma, official na suna ƙoƙarin riƙe shi su ce kar ya ci gaba da yin magana, amma me ya ci gaba da yin magana. Idan wannan abun FIFA suna favoring ne, to ku faɗa mun me yasa da wancan gayan ya ci ball ya cire rigan shi ba ba shi yellow card ba?
Me yasa ba ba shi yellow card ba? Ko baka san cewa ko an ba da goal din ko ba ba da goal din ba, idan mutum ya cire rigan shi yellow card ne direct? Baka san da wancan ba ne? Sannan kuma maganar racist, wai wani ya zo ya ce wai ai Argentina ma suna ta ma IShowSpeed wai ihu, wai biri, waye waye.
Racism.
Oh, kai, to shikenan, mu ji cewa an yi racist a nan gurin. Da wannan ina ga wannan ne ko Prime Minister Sweden ne ko waye ne ta zo tana sagin Mbappe akan cewa ya yi racist din. Me kuka fahimta da wannan abu? Abin da na fahimta da shi shine duk lokacin da ka faɗi ko kai losing, to idan baka kame bakin ka ba, za ka zo ka dinga faɗan shirme ne kawai. Saboda me? Kana magana ne a cikin fishi, kana magana ne a cikin fishi. Ta zo ita ma ta zazzagi Mbappe ai, ko ta ce wai Mbappe ya yi rigging nashi, ya yi rigging obviously, wanda kuma daman daga France suke, wanda FIFA ma daga France suke, wanda kuma Ballon d'Or ma shi ma daga France suke. Saboda haka asali ma wanda ya kamata mu ce ma ana favorite nashi shine France. In ba ka baka kamar explanation, ta ya za a yi France su ɗauka 2018, sannan su zo final 2022, sannan kuma suna da niyyar zuwa final again 2026? Gado ne abu? Gado ne? Ba maganar racist a nan gurin. Wai sun zo suna cewa wai ayi a gabaki ɗaya player Argentina babu baki, ko da dole sai an saka maka baki ne? Dole sai an sama baki a garin su, a kasan su babu baki shine a garin su babu baki dan ball, dole a ɗauko baki dan ball daga waje a zo a sa maka saboda dai hankalinka ya kwanta, dole. To idan ana maganan kuma wai ai FIFA ko kuma referee a ce suna bin bayan Argentina, ko ba haka ba? To wasan da za a buga tsakanin Switzerland da Argentina kuma ba, ko ba ku san cewa Infantino daga Switzerland ne yake ba? Sannan kuma kun san cewa a cikin wannan bolin akwai sensor, wanda kuma wannan sensor shi yake nuna in an fara taɓa ball ne kafin aka taɓa player. Kuma da wannan sensor aka yi amfani aka hana goal ɗin da Croatia suka ci against Portugal. Wai aka ce wai ball ɗin yayi sensing. Ku duba, ku kalli photo mai kyau, ball ɗin ya taɓa kan wannan bawan Allah, tsakanin ku da Allah. Amma aka ce wai ball ɗin yayi sensing cewa wai ya taɓa kansa, saboda haka aka cancel goal ɗin, saboda wai ana tunanin cewa gayen yana offside. Allahu akbar. Sannan kuma abu guda ɗaya da zan yarda da shi akan Infantino shine idan kuka ga mun cewa Infantino shi babu abun da ya damu da shi sai kuɗi, wanda kuma zan yi bayanin haka a wani video na. Hakan ne ma dalilin da ya saka yake ake buga World Cup yanzu a America, saboda yana generating mishi kuɗi. Kuma zan yi bayanin wannan dalla dalla. Amma bayan wannan babu wani abu da ya shafi wai a an yi rigging na abun nan, a an yi kaza kaza, babu wani abun gabaki ɗaya. Saboda haka propaganda ne wannan. Kuma kamar yadda kuka ba mu wahala a baya lokacin da kuke tunanin cewa wai a Messi bai taɓa cin international trophy ba, yanzu lokacin ku ne da ya kamata ku karɓa. Kuma una go cry, una go cry. Eh, za ku yi kuka sosai wallahi wallahi. Duk wani dan CR7 baran sarara mishi ba, baran sarara mishi ba.